Malam, dan Allah, tahiyatul masjid ana iya yin ta ko ba a time ɗin yin sallah ba ne, kamar bayan la'asar misali? Shin za a iya yin tahiyatul masjid idan mutum shiga masallaci ko kuma?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba da yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tahiyatul masjid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da ayita. Ce man da kala masjidan fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Duk mutumin da ya shiga cikin masallaci kada ya zauna har sai ya yi sallah raka'a biyu. Wannan ita ce tahiyatul masjid. Sa'an nan kuma a daidai wannan lokaci kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da ayi sallah a lokuta guda uku. Ne lokacin da aka yi sallah asubahi har sai rana ta fito, da lokacin garjin rana har sai an kai zawali, da kuma bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi. To kaga an samu abubuwa guda biyu kenan. Wannan an yi umarni da a yi, wannan kuma an yi hani. To ga ƙa'ida ta usul shine idan umarni izashtama al-hadir wal mubah yuqaddam al-hadir ala al-mubah. Wato idan aka ce ga hani ga kuma umarni, to hanin nan shi za a gabatar akan umarni din. Wannan ɓangare kenan. Kaman a ce ga maslaha ta faru, ga kuma mafsada, ga wannan maslaha ne, wannan kuma fasadi ne, sai suka haɗu. Ai kaga za a ƙaddamar da hana fasadin akan a tafi zuwa ga maslaha ɗin. To saboda haka mazhaban Malikiya da suka ce in dai lokacin da aka hana sallah ne a wannan lokaci, to ba dama mutum ya yi bisa ga waccan ka'idar. Saboda haka idan sun haɗu za a bar wannan.
An haɗe nusus ɗin kenan gaba ɗaya, an yi aiki da su gaba ɗaya.
Ba za ka yi wannan sallah ɗin ba. Saboda haka sai dai ka jira ka zauna kawai ko ka tsaya har sai rana ta faɗi da shauransu. Wasu mazhabobin su kuma suna ganin akwai as-salawatu zatul asbab, sallolin da suke suna da asbabi. Za mu zo wajen haɗa ba mu haɗa ba tukunna. Sallolin da suke asbab shine kaman wani abu ya faru wanda yake ya sanya ka dole ka shiga masallaci, ko karatu za a yi ko wani abu, amma ba wai kawai ka je ka yi alwala ne kawai bayan sallar asar kawai don ka shiga kai sallah ɗin ba. To su suna ganin cewa za ka yi. Sai suka kafa dalili da cewa ai manzon Allah sallama ya hana yin azumin tare, wato in ya rage azumi shaura kwana ɗaya ko kwana biyu an hana, amma wanda ya saba yake yi a kowane lokaci to shi sai ya yi, wannan hanin bai shafe shi ba. So sai suka kafa hujja kaman kuma wajen ɗawafi, idan mutum ya yi ɗawafi ya gama, kowane lokaci ne zai je wannan sallah raka'a guda biyu ɗin.
Ta sababi.
Eh, amma Malikiya suka ce a ko a wajen ɗawafi ne, in kai a lokacin hani ne ka gama ɗawafi, sai ka jira har sai bayan lokacin da hanin ya guje, sannan sai ka zo kai ka yi wannan sallah ɗin. Ala kulli halin, a cikin addinin Musulunci akwai yalwa, amma kawai idan mutum yana tare da yan uwa wanda suke da ilimi zai ba da fatawa, sai ba da fatawan da ilimi. Amma idan yana tare da mu irin mu haka a gama gari, to ba shakka sai ba mu fatawa da mazhaban da muke kai, don saboda ka a kawo rikici da hayaniya. Don haka sai kaga cewa abin ya fi zama an fi samun kwanciyar hankali. Yawwa, mutum yana nan mazhaban Malikiya ne, eh, to sai ba da fatawa da mazhaban Malikiya. Saboda haka ba za a samu matsala ba. In kana kamar yanzu da ake nan ana duk duniya ne suke kallo, shi yasa lokacin muke tambaya daga wani ƙasa mutum ya fito. To saboda haka in mutum ya faɗi ƙasan da ya fito, sai kaga wace mazhaba yake bi, ka ba shi fatawa da mazhabarsa, don saboda kar ka zo ka cakuɗa musu lamari. To ala kulli halin, in dai lokacin hani ne, to kar mutum ya yi, saboda dalilin hanin ya fi ƙarfi akan dalilin a yi ɗin.
Na'am Sheikh, wanda ya yi za a ce ya laifi?
Ba za shi laifi ba.
Idan wani ya gani wani na yi, shin ya halatta ya je nuna cewa ya yi laifi ko wani
A'a, ai yana da madogara. Shi yasa addinin Musulunci ke da faɗi ai. Inda za mu taru duka a ce dole abu ɗaya za a bi, ai da ya zama addini bai zama marin ba kenan. Addinin Musulunci yana da yalwa, yana da faɗi. Kawai dai abin da muke cewa shine abin da bai shahara ba, bai kar ka zo ka kawo shi don kar ya kawo rikici ga su mutanen da suke ba su da ilimi mai zurfi.
Na'am.
Na'am.
KTV3, tafarkin rayuwa.